Ila akhir qissati, shi sai ake cewa tsaga ƙirjin annabi so biyu ne. An dai san tun yana ɗan shekara 2 yana wajen shayarwa an tsaga ƙirjinsa. To kuma ga wannan yana cewa lokacin da aka tafiye da shi an so biyu ne. Sun ma arabe ne ya kama hannuna ba a rajabi ya hau da ni zuwa sama. An Anas ya ce utitu an zo mini fantalin biyu suka tafiyar da ni zuwa Zamzam. Fashara an tsadi ya buɗe kirjina. Ruwaya Abi Hurairah radiyallahu anhu na ghayra ayatu ni na ga kaina a hijiru. Wal Quraish Quraishiyawa ta sanini su tambaya na an masriya ya labarin tafiya na. Fasalan ni ta tambaye ni an asha wasu abubuwa lam usbida ban tsaya na tabbatar da su ba. Don su sun san Kudus, maza Allah kuma ya ce ya je Kudus ya dawo, suna tambayar sa ya abu kaza yake, ya abu kaza yake. Ya ce to ba abin da ya kai ni ba, ban tsaya na tabbatar da komai a wurin ba. Dalilin haka makwarin ne bakin ciki ma kadabtu mislahu qad ban taɓa bakin ciki kamar wannan ba. Dan in ban faɗa masu ba za su karyata ni. Yaya gudun ɗin yake, ya abu kaza yake, ya abu kaza yake, ba shi kai ne ba. Kawai fara ba wallahu bi Allah ya ɗauko ilayya zuwa gare ni. Kawai sai aka ɗauko kudu anzuru ilayhi ina kallonsa. Yana cewa kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Wala hu an Jabir wa qaru ya rawa Umar ibn Khattab. Wannan Khattab ya yi ruwaya radiyallahu anhu a hadisi Isra'il. An gaban sallallahu alaihi wasallam kala ya ce summa raja'tu ila Hadijata. Duk a wannan daren ba na tafi na dawo wajen Hadija ma ta hawwalar an janiba inda ta kwanta ta mutum ya bacci ya yawa ya kan juya ta faɗa wata juya ta faɗa da kuma don an gama wannan shi. To masu cewa an zo da annabi Isra'il da Miraji a mafarki ne, to ga abubuwan da zai bata hujjojin da suka kawo. Sai ya fara hujjoji man qala innahu nawm. Me suka hujja da shi cewa manzon Allah ba da jikin shi aka yi Isra'i ba? A inda ke sun kama hujja ne da faɗin Allah ta'ala wa ma ja'alna allati ra'ayaka. Ba mu sanya mafarkin da muka gwada maka sai mai fitina ba, san ma ya ambace ta ru'ya. Kullum muka ce to kaulu faɗin Allah subhanahu alladhi asra bi abdihi. Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tafiyar da bayansa, to wanda ya kore wancan. Ya rubu da annahu domin shi la yuqalu bin nawmi asra, ba inda za a ce Isra'i tafiya tafiya a cikin bacci. Ce mana. Da kuma wajen fitnatin linnas ya yi yana ƙarfafa annahu cewa shi ruwa ainihin ganin ido ne, dai ganin mafarki ne cika kawo fitina ba. Kan gashi na yi mafarki na samu kuɗi, to ka samu kuɗi ne? Na yi mafarki na shiga wani gida an ce nawa ne babba, kowa ma yana yin wannan. In ka ta yi gari ka ce ka jiya na sha mafarki, wallahi na yi mafarki ina da kuɗi kaza, iya ka maka dariya. To ai ba zai zama fitina ba. Inda ba dun annabi ya ce da jikinsa aka tafi da shi ba, da bai zama fitina ba. Mishazin wa isra'u mishazin iz laysa min amri fitnatin, ba wata fitina a cikin mafarki. Wala yukazzu biha ahadun, ba mai kare ta mafarki, li anna kulla wahidin yara misala zalika fi manami, kowa ma yana ganin irin wannan a bacinsa. Min alkauni daga cikin halittu fi sa'atin a cikin sa'a guda ɗaya ya adarin a nahiyoyi mabambanta. Ala annal mufassirina masu fassara kadi talabu sun saba fi hadhihi al-ayati a cikin wannan aya fa zawaba ba'dhum sashi su ya tafi ila annaha cewa ita cewa wa ma ja'alna ru'yata allati ra'aynaka ai ta sauka ne a cikin kissan Hudaybiyya ba akan maganar Isra'ila ba. Wa ma waqa da abin da ya auku fi nufusin nasi a rayukan mutane min zalika wakila an ci gairu hada wani wannan. Wa ma fi qawli amma faɗin su innahu qad sammaha fil hadisi manama.